Jama'a, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A yau muna 2 ga watan Nuwamba, watan 11 na shekarar 2023. Kamfanin Pi Network sun yi adjusting mining rate ɗinsu wanda ya ragu da wani kaso kamar yadda suka saba yi a duk ƙarshen wata. A wannan watan ya kasance wannan mining rate ɗin ya ragu da adadi kamar haka. Ya kasance a watan 10 da ya wuce muna mining a rate na 0.009540, sai ya kasance a wannan watan kuma wannan rate ɗin ya ragu wanda ya koma 0.0089921. So a kan haka ne za ku ga cewa mining ɗin yana tafiya yana ragewa, yana tafiya yana ragewa. Sun kira wannan tsarin da cewa, za ku ga sun rubuta a fuskan kamar yadda za ku iya gani a sama, "Base mining rate adjustment on the first day of each month." A farkon kowane wata za ku ga sun gabatar da wannan sabon shafin a fuskan mining ɗin da muke yi. So abin da nake bayani a nan wurin shine akwai hanyoyin da suka ba da na ƙara saurin mining. Za ka iya zuwa ka duba wannan hanyoyin a nan ƙasa kamar yadda za mu iya gani. So a nan wurin za ku ga dai cewa kamar yadda muka yi bayani a bidiyo da ya gabata, su ne node, apps, Pi lockup, security cycle da referrals. So waɗannan su ne hanyoyi muhimmai wanda za ka iya amfani da su wurin ƙara ma mining ɗinka sauri. Amma in har ya kasance kai kaɗai kake yin mining, so a wannan rate ɗin ne za ka tafi da mining ɗinka. Idan kuma ya kasance kana da team, so wannan ne zai boosting ɗin mining rate ɗinka, ka ƙara samun Pi da yawa. So wannan shine a taƙaice a game da adjustment da aka samu a watan 11 na shekarar 2023 na mining ɗin Pi Network. So a cikin waɗannan hanyoyi da ake boosting ɗin mining rate, wanne ne kuka yi amfani da shi? Node ko kuma app usage ko kuma Pi lockup, Pi security cycle ko kuma Pi referrals? Ina sauraron amsan ku a comment section na wannan bidiyon. Sai na ji ku.